Shine lokacin da wani jarabawa ya zo, za ta yi haƙuri, ta san Allah ne ya kawo. Kamar yadda lokacin da take cikin jin daɗi Allah ne ya kawo, to haka ma in ta shiga cikin jarabawa na rashin lafiya ko jarabawa na rasuwa ko jarabawa na kariyan tattalin arziki ga mai gidanta ko ga ita kanta, za ta yi haƙuri. To mai irin wanda ita ce mumina ta gari, ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala zai shirye da ita zuwa ga hanyar da yake daidai. Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqs min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce tabbas da mu jarabce ku da wani ɓangare na tsoro da yunwa. Da ga ana cikin zaman lafiya, to sai rashin zaman lafiya ya zo. To a lokacin da rashin zaman lafiya ya zo, bi ma'ana an shiga cikin tsoro, to mu yadda cewa wannan jarabawan Allah ne ya kawo mu kuma a sanadiyan ɗabi'unmu. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba ya canja wasu al'umma akan wani yanayi yanda suke sai idan su ne suka canza da kansu. A lokacin da al'umma suke cikin jin daɗi a sanadiyar suna bin Allah subhanahu wata'ala, sai Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar masa da jin daɗin. A lokacin da suka canza, to sai Allah subhanahu wata'ala ya canza musu daga cikin jin daɗi zuwa kuma saɓanin jin daɗi, shine cikin wahala. Allah ya ce wa naqsi min al-amwali wal anfus, sannan Allah zai jarabe su da tawayyan dukiya da kuma rasa rayuka, wa thamarat, da kuma amfanin gonan da suka shuka, shi ma su samu matsala na rashin kyau ɗin amfanin gona ɗin. Duk Allah subhanahu wata'ala ya alƙawarin sai ya jarabci mai imani. Ma kana Allah li yazarul mu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ba zai bar masu imani kawai sai ya jaraba su, ya bambance waye mai imani na gaskiya, waye mai imani na ƙarya. Mai imani na gaskiya shine a lokacin da jarabawa ya zo zai runguma ya yadda haka Allah ya kaddara. Baka da shi ne zaka yadda haka Allah ya kaddara. Mai gidanki bayi da shi ne, haka Allah ya kaddara. Ba za ki faɗi maganganun da bai dace ba, ba za ki aikata ayyukan da ba su dace ba, saboda matsayinki na mai imani kin saka Allah ya kaddara, domin bayi da wani wayo ko dabaran da zai ba ma kansa sai abin da Allah ya bashi. Sai yasa matan manzon Allah wannan imanin suka samu. Sai yasa aka tambayi ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta yi bayani cewa suna shafe wata 2 su shiga na uku ba a ma hura wuta a gidan manzon Allah ba. Ba wai manzon Allah bai da shi ba ne, a'a, manzon Allah shi duk abin da ya zo hannunsa bai zama. Manzon Allah in ya ga mai buƙata bayarwa yake yi. Allah kuma ya jarabce su haka kuma suka yadda su matan manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya ummul mu'minin, menene kuke ci? Tace bakake guda biyu. Sai wanda ya tambaye ta ce bakake guda biyu, kuma tace ruwa da dabino. Kama a nan garin ne mace mijinta baya da shi ta haƙura ta sha yazawa ko mangwaro ta sha ruwa, ta haƙura ta wuce wajen tsawon wata 2 ana hakan ba a ma hura wuta ba, ta haƙura ta yadda haka Allah ya kaddara. A yau irin wa'innan mata sun yi ƙaranci. Da ka samu mai son mace mai son mijinta tsakani da Allah a cikin 100 wuya ne ka samu biyu tana zama don yana da shi. In babu to za ka ji maganganu na banza, da ka ji maganganun da bai dace ba, wanda ƙarshe kuma kora ta koma gidansu ma abin da yake faruwa a gidan mijinta shi yake faruwa a gidansu.
Domin jarabawa ne ya mamaye kowa. In kana ganin kai ko ke a gidanku, a gidan mai gidanki a rana ana abinci sau biyu ne, ke raina kin ce sai sau uku, to ba mamaki in kin je gidanku kuma za ki samu sau ɗaya ne, saboda jarabawan ya bi ko ina. Don haka ita mumina ta gari haƙuri take yi ga halin da ta tsinci kanta a ciki da halin da mai gidanta ya tsinci kansa a ciki, domin ba mutumin kirki mai imanin da zai musguna ma iyalansa alhali yana da shi. Ba ni tunanin akwai mai imanin wannan, ba ni tunanin akwai mai imanin wannan. A ce musulmi ya kai matsayin da ya zo ya ajiye mata a gida ya hana ta abinci, kai, ba mai imani da zai wannan. Inda mai imani ne ba da wannan ba. A in kin ga babu, to babun ne. Mu ko mu ji tsoron Allah, in babu din babun gaskiya ne, ba wai babun ƙarya ba. Domin akwai babun ƙarya da ya ce bayi da shi, amma kuma dai koma gefe kuma ya je yana cin abin da inda ya kawo gidan aka gyara miyan da ya bari a gidan da a ji daɗi. Kuma mafiya yawa wannan gaba ɗin mu mazaje mun tsinci kanmu a cikin wannan, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Je ka da yamma ka ga teburan mai shayi, ba marasa mata ba ne suke zama, mafiya yawa mara masu matan ne. Wani ya kai wata guda yana da halin da za a sha shayi a gidan shi, a sha ci a gidan shi, amma ba zai kawo ba. A'a, in kaga yana ɓare-ɓare to ya ga wata bazaura ne sakin wawa. In kaga yana ɓare-ɓare to ya ga wata budurwa ne. Yaushe mai hankali baka kula da damuwan da ya damu gidanka ba, ka je ka ƙara kawo wani damuwa? Ai ba wani mai hankalin da zai ɗauki wannan. A ce da hankali lafiyayya baka iya riƙe abin da kake da shi ba, ka je ka ƙaro wani. Ba haramun ba ne ƙara aure, amma sai in kana da hali. To ka gagara riƙe naka, matanka biyu ne ko matanka uku, kowa tana abincin kanta, mai gidan yana gagara ciyar da ita, kuma an bayi zakar ₦30,000 ko ₦50,000, ka ji guda a gida wai ya ƙara. Ba ƙara aure ba ne haramun, amma sai in kana da hali. In ba hali, to ka zauna da wanda kake da shi. In ma baka da halin yin aure din, ka ci gaba da zama a shago ko ka ci gaba da zama kai ɗaya. Amma da ga wani bayi da halin yadda zai riƙe mata biyu, ya ce ya yi mata uku. Bayi da halin yadda zai riƙe mata uku, ya yi huɗu, wai shi alfaharin cewa yana da mata huɗu. Wannan kuskure ne. Manzo Allah bai faɗa wa matasa ce, ya ma'ashir shabab, ya ku taron matasa, manista da minkumul ba'ata, wanda yake da halin da zai yi aure, falata zawaji, ya aure. Duk wanda yake da halin da zai aure, ya aure. Menene halin yin aure? Kana da sana'an da za ka iya ɗaukan ɗawainiyar matan da za ka aura, sai ka yi aure. Amma baka da sana'a, ya za ka yi aure? Shi gida ba wasa ba ne. To amma da dama da ga wani bai iya riƙe wanda yake da shi ba, bai iya ɗaukan ɗawainiyar jinyanta ba, bai iya ɗaukan ɗawainiyar abin da zai bata ba, bai iya ɗaukan ɗawainiyar ta yadda ya dace ba, kuma ya je ya ƙaro, an sake shiga cikin wani damuwa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya kamata mu fahimci wannan. Ba wai alfaharin ni mata na huɗu ne, mata na uku ne, a'a, ka iya ɗaukan ɗawainiyansu. Wannan shine kuskure ne a ce matanka ita ne za ta yi abinci kuma kana da hali, sai dai in baka da hali. In baka da hali, wannan da ta taimaka maka, amma kullum baki, kullum baki, ba fari, a'a. In an sami an ji an ci bai so a waje, wannan kuskure ne, ya kamata mu fahimci wannan. Don da daman mu, mafiya yawan mu haka ne. Da ga mutum zai iya ba da kalaci wa budurwan da yake nema, da safe ₦1,000, da rana ₦1,000, da yamma ₦1,000, amma matansa da take gida wanda ya zama wajibi ya ciyar da ita, ya ba ta ₦500 da safe, ya ce a yi maneji. Sai ka ga mafiya yawa matan mu, wallahi ne ka ga matan sai kai tsammanin uwar shi ne, saboda ta tsufa ta lalace, ba yi ɗaukan ɗawainiyar da ya kamata ya ɗauka, shi kuma ya koma waje yana jin daɗi. In ka ga matan sai kai tsammanin uwar shi ne, saboda a to ta tsufa, wahala ya sa ta tsufa.
Tunda duk wata sai ta yi jini, kuma in jini ya fita, kai ma ka sani, in ba a sha abin da zai kawo jini ba, damuwa ya shiga, damuwa ya shiga. Kowane wata sai ta yi haila. Amma kai rashin tausayinka ya kai matukan da ba za ka iya taimaka mata da abin da za ta ci ta ji daɗi ba, saboda jini ya riga da ya fita daga jikinta. Kai kuma ba jinin da yake fita daga jikinka. In ka ga jini ya fita a jikinka, kaya tsari ne. Ita kuma duk wata sai ta yi haila, jini yana fita a jikinta. Ya kamata mu rinka hangen irin wa'annan, muna tausaya ma su matayen da suke ƙarƙashin mu, ba kawai mu rinka barin su kara zube haka kawai. Ka ga mata tana cikin wahalan da akwai matsayin ba da ake kaiwa ba a arewacin Najeriya ba, ban san nan garin ba. Wallahi da aka ga mata tana yin wanki, kai wasu matan har guga don su ciyar da kansu, ko masu gidajen suna da hali. Da ga mace har ƙarfe 12n dare tana aikin kuɗi domin ta ciyar da kanta, ta ciyar da 'ya'yanta. To me kake tunanin an samu mace mara tsoron Allah ta samu wani da ya zina da ita? Kuma kai a matsayinka na mai gida kai ka jawo wannan. Ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata a matsayinmu na mazaje mu yi ƙoƙari mu gyara abinda Allah hore maka, kawo a ci a gida. Ke kuma abinda aka kawo ki yi haƙuri. Kai kuma ka ji tsoron Allah, abinda Allah ya hore maka ka kawo a ci. Ke kuma wanda ke ƙarƙashin sa, ki ji tsoron Allah, ke ma ki yi haƙuri da abinda Allah ya hore mai gidanki a ci, a gode ma Allah. Sai Allah ya ƙara, Allah ce: "Wala in shakartum la azidannakum." In kun gode mun, zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuka butulce mun, inna azabi la shadid, azaba ne mai tsanani ne. Malama na wanda ce la tuhzi al khuduwat mahama kanat. Kwaɗayi, son abin duniya bai firgitar da ita a lokacin da jarabawa ya zo. Wala tuzalzilu al masaibu duniya. Sannan jarabawa da yake faruwa da ita a duniya bai girgiza ta, ba zai kautar da ita daga addini ba. A ta yadda wannan jarabawa da ya zo haka Allah ya kaddara. Fal imanu fi qalbiha rasikhun mutasibatul ajr min Allah fi kulli musibatin. Malama na walda ce imani a zuciyar wannan mace mumina din wanda take haƙuri wajen jarabawa da ya zo yana nan tafe a tabbace, kuma tana kyautata samun lada daga gurin Allah a kowane jarabawan da ya zo. Wannan ita ce ɗaya daga cikin siffan mace mumina. In jarabawa ya zo, da ta runguma ta yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Shi ma mai gidanta zai yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Don za ka yi auren mace a matsayinka na mai gida, ka aure ta lafiya ƙalau, sai jarabawa ya zo na rashin lafiya. To a matsayinka na mai gida, ka yi haƙuri ka runguma, haka Allah ya ƙaddara. Kar ka ce kai ba za ka iya ba, iyayenta su je su mata jinya. Ba hakkin iyayenta ba ne, hakkinka ne, tunda tana matsayin matanka ne. Ka yadda cewa haka Allah ya kaddara. Wata idan ya wani in ya auri mace, in rashin lafiya ya zo, to sai ya kore ta, sai ya sallame ta, ya ce shi ba zai iya ba. Wannan kuma kuskure ne, baka ci jarabawa ba. A ka yi haƙuri, sai Allah subhanahu wataala ya baka ladan jarabawa. Allah ce: "Wa bashiris sabirin." Ka yi albishir masu haƙuri. Alladhina idza asabatum musibatun, su ne wanda in wani musiba ya same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ce wannan daman daga Allah ne, kuma mu ma din makoman mu na gurin Allah. Sai manzon Allah ya ce, sai mu ƙara da Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada cikin musiban nan, wa akhlimni khairan minha, sannan ya Allah ka canza mun abin da ya fi shi alkhairi. A lokacin da musiba ya zo, haka ake buƙatar mai imani ya faɗi, namiji ne ko mace, ba ya kama ihu yana raki ba, ba ki kama ihu kina raki ba, kina ke yayi raki, abincin yau daban, na gobe daban, an gagara jin daɗi, ga matan wance ita ma tana kaza, tana kaza, tana kaza, tana kaza, yana ƙoƙari mata, ya fi ka menene, ya fi ka ƙarfi ne. A'a, akwai wanda suka kama shi kan murɗe shi, amma bi ka arziki. Arziki ba Allah yana duba wanda ya fi ƙarfi ba ne, wanda Allah ya nufinsa da samun arzikin ne, wanda Allah ya kaddara mushi ne. To in mumina ta fahimci haka, to sai ta yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wataala ya hore mai gidanta, ta yi haƙuri.
Wannan shine alamar mai imani ta gaskiya. In kin ga kina aikata saɓanin haka, to imaninki akwai gyara, imaninki yayi tsatsa, ana buƙatan a wanke miki imanin nan, a gyara miki imanin nan, ki koma irin imani na magabata. Matan sahabbai, in masu gidajen su za su fita kasuwa, sai su biyo su bakin ƙofa, ce, "Mai gida, Allah ya kiyaye hanya. Abin da ka je ka samu na halaka kawo, kar ka kawo mana haramun nan gidan." Domin da mu iya juriya da yunwa, da mu iya juriya da abubuwa marasa daɗi a duniya, mun ba za mu iya juriya da azaban Allah ba. To amma matanmu ne, sallah ma dai zo, in ba samu halin yin ɗinki ba, ka ji karin magana daban-daban. Watan ma da a yi mata ɗinki, in ba wanda take so ba ne, in ba ita aka ba, watan ba da a mata ɗinki ɗin, da a je a so turmin zanin a bata, amma ba za ta kawo saboda ba a bata kuɗin ba. Watan ma da a bata kuɗin, amma sai ta buƙaci a ƙara mata. In ka je ka so mata da kanka, ce, "Mai gida, nawa ka so wannan leshi ɗin?" Ce, 6,000. Ce, "Cap, an cuccuce ka." Eh, wai an ci wai me? Saboda baka bata kuɗin ta yi abin da ta ga dama ba. Wannan ba wasu ne ɗabi'un mata yau na musulmi. To yaushe za mu zauna lafiya? Matan da ake buƙata a same ku da haƙuri da lura da yanayin da ake ciki. Kusan cewa aure ba wasa ba ne, addini ne. Amma da a samu da dama irin wannan rashin haƙurin yana gurin matanmu. Duba ga matan abokan zamanmu, daro za ta ɗauka ta je daji ta yi noma. Kai ta tunanin ba mata ba ne ma gagata da wando. Da je ta yi noma, ta yi itace, ta ɗauko da safe, kuma ta soya ƙosai, ta ajiye kuɗin, kuma ya zo ya ɗibi kuɗin ya je ya sha giya ɗin, sai kuma ta ce, "Sannu da dawowa, oga." Amma ki an taɓa sa ki je ki ice? An taɓa sa ki je ki noma? Amma duk wannan rashin haƙurin kuma za ka samu a gurin matanmu ne wanda ake musu ke rainawa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Dole irin wa'annan jarabawoyi ɗin wallahi ya faru da mu da yawa, saboda akwai ƙarancin haƙuri. A nan da abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatan gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم ثبت أقدامنا على الحق يا رب العالمين. اللهم انصرنا على من عادانا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.